Nabila. Haba Nabila. Me yasa kike takurawa rayuwata ne? Me yasa ba kya ƙaunar ki ganin na saki?
Amma ka sa a kashe ni?
Na sa a kashe ki? Haba Nabila. Me kika yi min zan sa a kashe ki? Ai abin da kika yi min bai kai ya sa na sa a kashe ki ba. Ni dai kawai ba na ƙaunar ki shiga tsakanina ne da iyali. Kina saka min damuwa. Me yasa?
Saboda ka ƙi ka amince da buƙatar da na nema a gurinka.
Shine abin da kike nema? To shikenan, zan biya miki buƙatarki. In dai ita ce kike nema a matsayin gatanki. Ni dai ina buƙata da Allah dan Annabi ki fita harkata. Kada ki haddasa min wani tashin hankali tsakanina da dangina.
Me kuma wannan?
Cek ne na miliyan 10. Duk da na san cewar ba zai kashe miki kishirwar da kike ciki ba. Kasancewar kin haifi ɗa ba ta hanyar aure ba. Saboda babu wanda zai kama hannunki a matsayin mata aure. Abin da ya faru tsakanina da ke, na yi shi ne ba akan hayyacina ba. Amma dan Allah dan Annabi ina roƙonki da ki yafe mu. Ki ji Nabila? Ko ba za ki yafe mun ba ne ba Nabila?
A'a, a'a, a'a. Haba Musti, ba haka fa muka yi da kai ba.
Karki da. Duk da dai ke ma yanzu na san ba wai wani wai amfani zaki mun ba.
Ni ce fa. Ni ce fa.
Wannan wasan ya ƙare daga nan. Sai dai wani kuma. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka dai.
Barka fitowa.
Ba gajiya.
Masha Allah. A sunana Inspector Mas'ud daga Headquarter ta 'yan sanda. Abin da ke tafa da ni, da farko muna miƙa saƙon ta'aziyyarmu da yawun hukumar 'yan sanda zuwa gare ku, da fatan Allah ya gafarta masa. Sannan da isar muku da abin da ya zama shine wanda iya shafar ku a cikin abubuwan da muka samu a lokacin da muke gudanar da bincike a inda abin ya faru.
Mun gode yallaɓai. Amma tambaya ta a nan shine, binciken ku bai kai ga gano wanda ake zargi dangane da faruwar wannan al'amarin ba yanzu?
To, har yanzu dai muna kan bincike, amma har yanzu ba mu iya samun wani abu da za mu iya kaiwa ga wani wanda ake zargi ba. Amma da zarar mun samu wani rahoto, insha Allah za mu sanar da ku.
To mun gode da kula ku yallaɓai.
Ba matsala. Wannan shine aikin da aka ɗauke mu domin sa kuma muka yi rantsuwa.
To yayi kyau.
Na gode.
To mun gode fa.
Allah ya ba da haƙuri.
Amin ya Allah. To mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Sai an jima.
Sannun ku Hajiya. A bayanin da na samu daga jami'an tsaro, wannan su ne abubuwan da aka samu a gurin. Kuma daga dukkan alamu shi wannan cek ɗin yana da alaƙa da ita wannan yarinyar, saboda sunanta ne a jiki.
Sai haƙuri. Haƙuri zaki, Asiya. Addu'a yake da buƙata a gurinki yanzu. Ba wai kuka ba.
Sai haƙuri.
Wannan kuma kullum motarsa ne. Na rasa amini, ba zan iya mai da kamarsa ba. Kan kullum motarsa.
Sai haƙuri, sai haƙuri.
Ni zan koma.
Sai haƙuri.
Hajiya, me yake faruwa ne da ni?
Asiya, ki yi haƙuri. Wata jarrabawa ce Allah ya mana ita. Ki yi haƙuri.
Baba? Sannu da zuwa. Allah sarki bawan Allah. Baba, da alama kamar 'yan fashi ne suka yi masa haka.
Ito, alamu duka dai su nuna hakan, amma kuma mu dai zato muke yi, ba tabbatar ba.
Allah sarki.
Tunda kin ga buguwa ce, kan da kin gani? Babu jini, buguwa ce kan nan, buguwa ce. Buguwa ce, babu jini.
Allah sarki bawan Allah, sannu.
To, ya za a yi?
Allah ya sawwaƙe.
Ki kula, ki ba shi kulawa ta musamman kamar yadda ki kula da jikinki.
Insha Allah.
Duk abin da ya buƙata, tare in yake tambaye shi me yake buƙata.
To.
Ba ni sa zai ba, ina waje.
To.
A tura kira wani.
To. Sannu.
Wataƙila ba ko bacci zai samu ne.
Baba, kamar ma bai san wanda yake kan shi ba.
Ya fi sani, bai san inda yake ba. Sai ka musu addu'a.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Allah sarki, Allah ya sawwaƙe. Sannu bawan Allah.
Mero? Ke leƙa ki ga wannan da aka tsinto tana tari ko lafiya, leƙa ki gani wannan da aka tsinto ta din.
To. Sannu. Sannu. Sannu Labila.
Yaya na ji shiru ko in taso ne?
Lafiya, amma ruwa za a bata.
Au to kuma ruwa ki je ki ɗebo mata mana, bari in shiga in ganta. Ki je ki ɗebo mata tun daga ruwa nan ko ina. Wallahi Allah.
Wato abin da ya sanya na ce ka zo, ina son ganin ka.
Akwai waɗansu maganganu da nake son mu tattauna da kai masu mahimmanci, ko Allah ya sa a dace. Hajiya Habiba, mahaifiyar Hasiya, ita ta ce in maka magana kuma in roƙe ka ka yi mana alfarma da ka amince ka maye gurbin Ahmad. Ma'ana ka auri Hasiya.
To amma Hajiya, ita an nemi amincewar ita Hasiya ɗin?
To ai Hasiya ai ba ta da wani zaɓin da ya fi namu. Ai zaɓin mu shine zaɓinta. Saboda haka ina ga wannan ba matsala ba ce ba.
Duk da haka Hajiya, ina ganin aure ne. Tana da haƙƙi, ya kamata a ji ra'ayinta ko tana da sha'awar yin haka. Tunda ko addinance ai addinin Musulunci bai ba wa iyaye dama su yi wa 'ya'yansu auren dole ba. Ko kuwa ya kika gani?
Haka ne. Mu ma ba dolen za mu yi mata ba, amma ina ga wannan ba wani abin damuwa ba ne. Mu kawai amincewarka ita muke nema. Saboda kaga ko ba komai da yarinyar nan ma 'yar uwarka ce. Kuma Ahmed tun da kuka taso kuna tare ba wanda ya taɓa jin kanku. Duk wanda ya gan ku sai ya ɗauka ma gabaki ɗaya 'ya'yana ne ni na haife ku. Saboda haka idan ka yi haka ma kaga ai ka rufa ɗan uwanka asiri ko?
Hajiya, ba wani abu da zaki nema a gurina ya zama na kasa yi. Tunda ke kike son haka ba ni da zaɓi, dole in karɓa ko ina so ko ba na so. Hajiya, kin min abin da uwar da ta haife ni ce kawai ya kamata ta yi min haka. Kin ga ko ta yaya zaki buƙaci wani abu daga gare ni kuma ni ya zama na kasa yi miki shi? Ai dole ma in karɓa kawai, dole ba yanda za a yi hakan dai.
Allah ya albarka. Alhamdulillah.
Sarki.
Saboda haka babu abin da zan ce maka idan in ce Allah ya saka da alheri.
Allah ya ji kan Ahmad.
Saboda kai da Ahmad duk ɗaya ne a wurina.
Allah ya ji kan Ahmad.
Amin.
Ai rashin amini makusanci. La ilaha illallah.
To ya za a yi?
Wannan rana kamar ba zan ni.
Duk mai rai mamaci ne. Duk mai rai mamaci ne. Ai haƙuri. Ai haƙuri. Shi tashi ai ta riga ta ƙare ta yi kyau. Tashi ta yi kyau.
Ni a ce mai gurbin Ahmad a gidansa matarsa.
To ya za a yi? Sai haƙuri.